Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 81. Tun jiya take tunanin yadda za ta faɗa mishi tana son komawa asibiti, amma bata san ta yaya ba. Kawai addu'a take Allah ya sa kai tsaye ya ce mata ya amince ta je. Aiko da bata san irin farin cikin da za ta tsinci kanta a ciki ba. Tun ɗazun da ya kira ta ya ce ga sunan zuwa tare da Nur, ta yi saurin ƙarasa girkin da take tare da taimakon mai aikin ta mai suna Saude. Suka jera komai kan dining, sannan ta wuce ɗakin ta don yin wanka. Ita kuma Saude ta ƙarasa gyara kicin, sannan ta ɗauki abincinta ta wuce ɗakin ta kamar yadda ta saba. Aisha na fitowa daga wanka ta ɗauko wani riga da siket na atamfa ta saka, ta kafa ɗaurin ɗan kwalinta da ya yi ɗas a kan nata, sannan ta kawo bel da ya shiga da atamfar jikin nata ta yafa, tunda dai ta san ko rasuwa za ta yi ba zai bar ta ta fita ba tare da wani abu a jikinta ba. Mayafin ma ta san da ƙyar idan ba cewa zai ta cire ba, amma addu'a take Allah dai ya sa ya bar ta da shi yau ɗaya dai ita ma ta saka abin da take so. Bayan ta gama gyara fuskarta, ta ɗauki turare daga kan madubi za ta shiga fesawa a jikinta. Kawai ta ji an riƙe hannunta kamar daga sama. Ya ƙwace turaren daga hannun nata ya ajiye shi nan inda yake, sannan ya juyo ta yana kallon ta fuskanta ya ce, "Wai ba na hana ki sa turare idan muna tare da baki ba?" Cewa tai tana kallon shi, bata dai ce komai ba. Shi kuma ya saki smile yana sake matsawa jikinta, ya ce ya ja cheek ɗinta da hannayen shi ya ce, "Kin yi kyau sosai." Murmushi kawai ta saki tana gyaɗa kai, har yanzu bata ce mashi komai ba. Shi kuma ya ce, "Tare da Nur muke, ɗauko hijab ɗinki mu je." Sake cewa ta yi tana duban shi da puffy eyes ta ce, "Partner, dan Allah in je a haka? Kaga bel ɗin da na yafa fa mai girma ne." Girgiza mata kai Bobi ya shiga yi tun ma kafin ta rufe baki ya ce, "Ba zan iya ba wallahi. There is no way da zan bari ki fita bayan duk wannan kyan da kika yi." Kallon shi kawai take kamar da sa kuka. A fusace ta bar wurin ta koma kan gado ta zauna ta runguma hannaye ta ce, "To ka je ka sallame shi da kanka, ba sai na zo ba." Ƙarasawa yayi shi ma ya zauna yana yin ƙasa da murya ya ce, "Yanzu baby saboda bai karasa ba ta miƙe ta bar mishi ɗakin duk rai a ɓace. Da sauri shi ma ya miƙe bi bayan nan nata, ya ga ta buɗe ƙofa za ta shiga ɗaya bedroom ɗin. Ya yi saurin kamo ta yana cewa, "Ki tsaya mu yi magana please, ya kamata ki fahimce ni love. Ina da kishi sosai akan duk wani abu da nake so. Yanzu kina ganin still bai karasa ba." Ta katse shi da faɗin, "Shine nace ka je ka sallami baƙonka kai kaɗai ba tare da ni ba." Ganin ya juyawa za ta yi ta shiga ɗakin ya san kuma ta shiga kulle ƙofa za ta yi, saurin rungume ta ta baya ya lumshe ido ya ce, "To ki yi haƙuri yanzu ki je da bel ɗin, amma next time ba zan yadda ba." Banza ta yi da shi ta wani ture shi ta wuce falon tana murguɗa masa baki. Shi ma ya bi bayanta yana jijjiga kai. Ita dai har abada ba za ta daina wannan rikicin nata ba. Kan every minor abu za ta ɗaga mashi hankali, kuma idan bai yi yadda take so ba, ba zaman lafiya. Ya fuskanci ita ɗin hukuma ce sai da lallashi. Zaune ya same ta a falo suna gaisawa da Nur. Daga nan kuma ta yi mishi introducing abinci da ke dining. Ba musu suka karasa dining dan dama tare da yunwar suke. Sai da ta gama serving ɗinsu komai sannan ta baro dining ɗin. Tana jin yadda Nur da har ya fara cin nashi abincin ke ta santi yana cewa abokin shi yayi sa'ar mata da ta iya sarrafa abinci. Ita dai murmushi ta yi tare da komawa falon. Sai ta tuna a gida yanda san ba ta son girki, shi yasa kullum suke rigima da Ammi kan aiki. Ita kanta bata taba zaton akwai time da zai zo wai ta ji ba za ta iya bari wata ma ta mijinta abinci ba. Duk ƙiyayyanta da shara da su wanke-wanke toilet da kanta take na flat ɗin shi, kuma ko kaɗan hakan baya damunta, sai ma faranta mata da yake. At least bata ba ma wata mace ƙofar da za ta shigo rayuwar mijinta ba. Hakan da take yi kuma na burge ta. Yanzu ta ɗauki full responsibility ɗinta na housewife. Duk wani aiki da ya kamata na mijinta ne da kanta take yin shi. Tana nan zaune har suka gama cin abinci suka dawo falon. Nur har yanzu bai bar santin girkinta ba, yana cewa da ita abin ta iya abinci. Ita kuma kallon shi tayi tana murmushi tace, "Sir, kar ka damu, da kaina zan koya Mimi yanda nake girki, saboda idan ta iya ta dinga yi maka a gidanka." Wani irin zara ido Nur yayi yana mamakin abin da take juyawa yana kallon Bobi da ke danna dariya ya ce, "Amma ka ci amana ta, yanzu zuwa kai duk ka faɗa musu na ce ina son ta?" Da sauri Bobi ya ce, "Ni ba wanda na faɗa sai ita, kuma ita ma believe me ba ni na fara faɗa mata ba, da kanta ta gano saboda shegen rawan kanka, don haka stop blaming me. Wannan rawan kan naka yasa ta gane, ni kuma da ta tambaye ni nace mata it is the truth." Dafa goshi Nur yayi yana murmushi kamar ba zai sake magana ba. Can ya ce, "Amma dai ba ku bari ta sani ba ko?" Harara Bobi ya watsa mashi ya ce, "Ka san ko aiki na kai ba zan yi such magana da ita ba."
Da bakinka zaka fara faɗa mata insha Allah. A jiya zuciya ya sauke yana murmushi. Ita kuma Aisha ta koma dining ɗin ta gayar inda suka bata, ta gyara inda suka bata, sannan ta koma ɗaki dan bata cika son zama ido yana tare da baki ba, musamman Nur da har yanzu ta kasa sakewa da shi as abokin mijinta. Da dare suka shiga main house sakamakon kiran shi da Momi ta yi, ta ce ya zo tare da Aisha, tana son magana da su. Tun daga compound da ya ga bakuwar mota ya san lalle suna da baki a gidan. Maybe ma shine dalilin kiran nasu da Momi ta yi. Sai dai suna shiga falo ya ci karo da akasin haka. Baban su Mimi ne zaune cikin falo, sai Anti Mimi da yaran nasu gaba ɗaya. Duk yanda ya so kar ya tuna abin da ya faru a baya kasa yayi, dan yana ganin shi ya ji komai ya shiga dawo mishi kamar yanzu abin ke faruwa. Yana ganin su ya taso da sauri ya zo inda suke yana miƙa mai hannu da murmushi. Miƙa mishi hannun shi ma yana ƙoƙarin ganin ya danna abin da ya ji cikin ran shi, suka shiga gaisawa. A haka bayan sun gama ya kalli Aisha, ita ma suka gaisa, duk yayi congratulating ɗinsu on their marriage. Duk su Mimi ma suka gaida su, sannan ya kama hannun matar shi suka nufi flat ɗin Momi. Tana zaune falo ita kaɗai, suka shigo ciki. Tana ganin su ta saki murmushi har suka ƙara su, ta kama hannun Aisha da ke ƙoƙarin durƙusa a ƙasa ta zaunar da ita nan kusa da ita. Ta ce, "Har yanzu ba za ki daina wannan ba ko?" Murmushi kaɗai ta yi kanta ƙasa, bata san me yasa har yanzu ta kasa sakewa da ita ba. Kunyata take ji sosai ba kaɗan ba. Bayan sun gaisa Momi na duban shi ta ce, "Kun haɗu da Ismail a falo?" Ya ce, "Na gan shi Momi." Ta ce, "Waziri ne ya kira wai ya zo su sake daidaitawa tun da auren bai yiwu tare da naku ba. Idan sun daidaita sai a maida shi nan da sati 2." Gyaɗa kai kawai ya ce, "To, Allah ya tabbatar da alkhairi." Momi ta ce, "Amin. Ko har yanzu baka son maganar ne?" Da sauri ya ce, "A'a, in dai ta ga za ta koma ai ina ga hakan ba zai ba matsala dan saboda yaran ma." Momi ta ce, "Ko ɗazu da ya zo baka ga murnan da yaran suka yi ba, ni har tausayi suka bani wallahi." Gyaɗa kai Bobi yayi ya ce, "To, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Dama shi yasa kika ce mu zo?" Ta ce, "A'a, magana zuwa Enugu ne, bikin Tauhid." Bobi ya ɗan ware ido yana kallon ta ya ce, "Wai bikin har ya zo?" Ta ce, "Ya zo mana, jibi nake son mu wuce, shi yasa na ce ku zo tare in faɗa muku don ku je ku fara shiri." Dan marere cewa yana kallon ta ya ce, "Yanzu Momi sati 2 ai." Bata bari ya ƙarasa ba ta ce, "Na ce ku je ku shirya Bobi, bana son magana. Ita ma Sumayya da su Mimi duk tare za mu wuce, shi sab dai tunda yana makaranta ban da shi." Kallon ta kawai yake bai sake cewa komai ba sai kai da ya ɗaga mata. Momi kuma ta juya tana kallon Aisha ta ce, "Ai kina son zuwa ko Aisha?" Da sauri ta kiɗa kai tana murmushi ta ce, "Sosai ma Momi, I love traveling." Da fara'a Momi ta ce, "Masha Allah." Bobby da ya ji haushin reply din nata ya dungure mata kai yana dan hararanta ya ce, "Sarkin yawo kawai." Bai ajiye hannu ba shi ma Momi ta dungure nashi kan ta ce, "Kai kuma sarkin kulle ba." Da sauri ya dafa kan nashi yana kallon ta kamar zai sa kuka. A tare Momi da Aisha suka tuntsire mishi da dariya. He look funny ne yanda yayi squeezing face din shi. Shi ma dan murmushi ya saki yana relaxing kan kujera. Shi ba san tafiyan nan yake yi ba wallahi, ya san yanzu idan suka je sai su yi sati a can, shi kuma takura zai yi, ya sani dan ba yanda zai yi da Momi ne, amma da ba zai je ba wallahi. Ya san idan ta so abu irin haka dole ne ya yi haƙuri ya yi yanda take so, musamman idan abu ya shafi zumunci, dan shi gani yake yi duk duniya babu mace mai son yan uwa da zumunci kamar ita. Sun dan taɓa hira hakan har su Anti Sumi suka shigo bayan baban su Mimi ya tafi, su ma aka ci gaba da hiran da su. Farin ciki kawai suke na tafiya Enugu, amma banda Bobi da haka aka so da ba haka ya so ba, wai kanin miji ya fi miji kyau. Ko da suka koma gida haka yayi ta kumbure kumbure, wai shi baya so, ita kuma tana mishi dariya. Da kanta ta haɗa musu kayan tafiya, kowa akwatin shi daban, amma yana gani ya fito da kayan ya haɗe su cikin guda ɗaya, wai yanda ba wanda zai raba su, tunda kayan su na haɗau dole a bar masa matarsa. Ita dai dariya yake bata dan ta san duk saboda me yake wannan abubuwan. Washe gari ma haka yayi ta shirye-shirye, tana buɗe jaka ta fito da wani kayan ko ta saka wani, aikin kenan. Tunda ta tashi daga bacci kamar wanda bata taɓa zuwa wani gari ba, murna kawai take ta samu saken fita, don tunda aka yi biki idan aka ɗauke gidan Momi babu inda take zuwa, she is always at home kamar matar kulle. Suna gama lunch ya ɗauke ta zuwa ɗaki, wai zai yi maganin dariyar da take mishi. Ai kam nan da nan ta shiga hankalinta ta fara bashi haƙuri kamar za ta yi kuka. Shi kuma bai saurara mata ba sai da yi maganin bakin da take dariyar da shi. Bayan sun yi wanka ya sake janta suka koma falo, wai duk yau ta ja ma kanta a haka za su yi ne tunda take mishi dariya. Ita dai bata ce komai ba dan ta san ko za ta shekara cewa ya ƙyale ta ba ƙyale tan zai yi ba, shi yasa ta yi shiru da bakinta.
Ganin kamar he is in good mood, ta ce bari ta yi using wannan opportunity ta yi mishi zancen komawa hospital. Tana kwance a jikin shi tana wasa da gemun shi, ta ce, "Partner." Hannu ya kai sake matse ta jikin shi kafin ya amsa da, "Yes, partner." Murya can ƙasa ta ce, "So nake in koma asibiti." Da sauri ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Are you sick?" Ta ce, "No, ina so in koma aiki ne. Kaga duk yan class ɗin mu fa suna waiting result, amma ni ban da ni." Ta karasa maganan tana kwaɓa fuska kamar za ta sa kuka. Jan cheek ɗinta yayi yana murmushi ya ce, "Ke ma za ki koma ai, amma ba yanzu ba." Da sauri ta ce, "When?" Ya ce, "When the right time comes." Kallon shi ta tsaya yi kamar za ta sa kuka, sai kuma ta tala baki ta shiga bubbuga lace ɗinta akan gadon. Ta ce, "Ni dai ina so in koma, please. So kake skill ɗina ya gudu?" Dariya yake yi sosai bayan ya yi pecking lips ɗinta ya ce, "Ba wani skill ɗinki da zai gudu, believe me, very soon za ki koma." Banza ta yi da shi tana ci gaba da dirza kafafunta. Bai yi yunƙurin hana ta ba, sai matsar da bakin shi da ya yi saitin kunnenta ya ce, "Na ga alama you want some more, and believe me, idan kika ci gaba da abin nan, ko me ya biyo ba ke kika siya." Tun bai rufe baki ba ta shiga hankalinta, don ta san kaɗan daga aikin shi yayi yanda ya ce. Wallahi ita wani lokaci har mamaki yake bata, shi dai kullum a yi ta abu ɗaya ko gajiya baya yi. The next morning, kamar yadda Momi ta ce, suka tafi Enugu gaba ɗayansu. Ba su sauka a can ba sai around 3. Don haka bayan sun huta gajiya, da kanta ta kai su gidan wani uncle ɗinta suka gaishe shi. Daga nan kuma suka je bikin da ya kawo su, traditional Igbo da suka yi suma exactly irin yadda aka yi na bikin su. Sai dai Lamido gani take kamar wannan din ya fi nasu, bata san ko saboda su din gaba ɗaya Inyamurai ba ne, amma abin ya burge ta matuƙa. Haka ta dinga ɗaukan pictures da videos tana tura musu Ammi da Bibi wai su kalli bikin Inyamurai. Ranar ba su dawo masaukin su ba sai dare sosai. Gida ne guda na Momi da sauran yan uwanta suka ɗauka suka sauka a ciki. Ɗaki ɗaya aka ba su da Mimi, Anti Sumi da Ilham, Momi kuma ita kaɗai, sai Bobby tare da wani cousin ɗin shi. Ya ji haushi sosai da aka raba shi da matar shi, amma ba yanda ya iya da Momi, dan yanzu yana magana ne za ta ce ya zama mara kunya. Sannan ita kanta Aisha ya fuskanci murna ma take yi da hakan. Bayan sun dawo duk suka yi shirin bacci, kowa ya kwanta, sai dai tana kwanciya kiran shi ya shigo wayarta. Don haka ta miƙe zaune bayan ta ɗaga kiran ta ce, "Partner, baka yi bacci ba?" Tana rufe baki ya ce, "How do you want me to sleep without you? Please ki zo falo, ina nan ina jiran ki mu tafi. I can't sleep without you." Dan murmushi ta saki tana girgiza kai ta ce, "Yanzu partner kawai sai Momi ta ga na zo ɗakin ka? No can't do that, please. Besides, na ga ba kai kaɗai zaka kwana ɗakin ba." Tun bata rufe baki ba ya ce, "Why not sleeping here? Hotel za mu je. Please baby, ki yi sauri ki zo, I'm waiting for you here." Dan langwabewa ta yi kamar yana ganin ta, ta ce, "Partner, ka yi haƙuri, I can come out now. Ka Momi fa ba za ta ji daɗi ba idan na Tun bata ƙarasa ba ya ce, "Then bari in zo in ɗauko ki, tunda cewa kika yi you can come out now." Zara idanu ta yi har da su rufe baki jin abin da ya faɗa. Ita fa ba zai sa ta jin kunya ba wallahi, sanin zai iya aikata abin da ya faɗa. Ta miƙe da sauri ta saka ma ƙofar key. Dawowa ta yi cikin ɗakin ta zauna tana ji ya kashe kiran, ta san nan ɗin ya taho. Yana zuwa kuwa ya murɗe ƙofa, ya ji a rufe, ya kira bata ɗauka ba, don haka ya koma ɗaki. Cikin ranshi ya ce ya san yadda zai yi maganinta. Da safe bayan duk sun yi wanka suka fito yin breakfast a nan falo. Aisha na lura da Bobi tunda ta shigo falon ko gaisuwarta bai amsa ba. Ya mai da hankali sosai yana cin abincin shi. Jikinta ta ji yayi sanyi sosai, ta san duk tsiya bai cancanci wulakanci da ta yi masa jiya ba, amma ba laifinta ba ne, ai da zai na wani ɗaure mata fuska. Bata sake bi ta kanshi ba, ita ma ta fara cin abincinta, sai dai loma ɗaya ta yi ta ji ba za ta iya ci ba don bata saba da cin irin shi ba. Gashi dai abinci ne sosai amma ba za ta iya ci ba sam. Bata bari sun fahimci bata ci ba, ta ci gaba da jujjuya spoon ɗinta a ciki. Su ma kuma da yake hankalinsu bai wurin ba su gani ba. Bobby da gaba ɗaya hankalin shi yake kanta ya lura sarai ba cin abincin take ba, and dama ya san hakan zai iya faruwa. Ko gama cin nashi bai yi ba ya miƙe yana goge bakin shi da tissue ya ce, "Mommy, let me take out ta ci abinci. Na san ba iya cin wannan za ta yi ba." Da sauri Momi ta juya tana kallon ta, ta ce, "Da gaske ba za ki iya ci ba, daughter?" A hankali ta ɗaga mata kai alamar i. Don haka Momi ta ce, "To ta tashi ku je ya sama maki wani abin ki ci, za mu jira ku dawo sai mu fita da gaba ɗaya." A hankali ta miƙe ta koma ɗaki ta ɗauko mayafinta, sannan ta dawo falo inda ta tarar shi ma har ya fita. Don haka ta bi bayan shi.
A cikin mota ta same shi, ta karasa a hankali ita ma ta shiga, sannan ya tada suka bar gidan. Sai a lokacin ta dan juya tana kallon shi, ta ga fuskar nan a tamke, don haka ta ɗauke kanta gefe har suka isa 'yan ba wanda ya yi magana cikin su. Shi kaɗai ya fita ya siyo abin da zai siyo ya dawo tare da zuba ledojin a baya. Shi ma ya shiga ya tada motar a hankali, ta sake juyowa tana kallon shi, still daga hankalin shi bai kanta. Kawai sai ita ma ta ɗaura nata fuskar na tana turo baki. Suna isa gida ta buɗe motar kamar za ta fita, sai kuma ta yi saurin dawowa ta faɗa jikin shi. Murya can ƙasa ta ce, "Fatina, ka yi haƙuri." Rungume ta yi shi ma gami da lumshe ido ya ce, "Wahala kike son bani dan kin ga ina son ki ko?" Da sauri ta shiga girgiza kai tana cewa, "Me na yi?" Ya ce, "You refuse me yesterday saboda kin ga na damu da ke." Dan murmushi ta saki tana sake kwantar da kanta a chest ɗin shi ta ce, "I'm sorry." Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.